Saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 25 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 29 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Ya idan ba manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 281. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 282 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه، وليكتب بينكم كاتب بالعدل، ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله، فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل، واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا، ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا، إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها، وأشهدوا إذا تبايعتم، ولا يضار كاتب ولا شهيد، وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم، واتقوا الله ويعلمكم الله، والله بكل شيء عليم.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma. Idza tadayantum, idan kuka kulla wato ainihin mu'amala ta bashi, bidainin, da wani bashi na musamman, ila ajalin musamman, ya zuwa wani lokaci sananne, faktubuhu, to ku rubuta shi. Wato wannan aya tana magana ne akan mu'amala ta bashi, na baka rance na kuɗi ko ka bani rance na kuɗi. To duk irin yarjejeniya da ke tsakaninmu ko amincewa juna ko duk yadda muka san juna ko muka saba, lalle ne mu iyakance lokaci. Bana cewa ga bashi na naira 1,000 ko 2,000 ko 5,000 har zuwa lokacin da Allah ya baka, wannan kuskure ne. Lalle ne mu iyakance daga yanzu muna 25 zuwa ga watan Ramadan har zuwa 15 ga watan Shawwal, ko zuwa 15 ga watan Zulhijja, ko zuwa ƙarshen Zulqa'ida, ko zuwa 1 ga Muharram. Lalle ne mu iyakance lokaci. Idan ya so idan lokaci din yayi baka samu damar biya ba, to sai mu koma kan ayar da muka karanta jiya: wa in kana zuwa usratin fa nadhiratun ila maisara wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. In lokaci ka kasa biya, sai in ƙara maka, to kuma na baka jinkiri na wata ɗaya ko na baka jinkiri na wata 2. Lalle ne kasance an iyakance lokaci. Shine ma'anar idza tadayantum bidaini, idan kuka kulla mu'amala da bashi ila ajalin, zuwa wani lokaci musamman sananne, faktubuhu, to ku rubuta shi.
Wal yaktub bainakum katibun bil adl, lalle a samu wani marubuci da zai rubuta shi tsakaninku ta hanyar adalci. Wato gani mai bayar da bashi, ga ka mai karɓa, marubucin ya zanto ba ni ba ne ba kai ba ne ba, wani ne daban marubuci da za mu samu. Duk yadda na iya rubutu ba a ce in rubuta ba, ha kai ma ko kai ne sarkin iya rubutu gaba ɗaya ba za ka rubuta ba, sai dai mu nemo wani marubutu da zai rubuta a tsakaninmu. Shine wal yaktub bainakum katibun bil adli. Ubangiji ta'ala ce idza tadayantum bidainin, da ya ce ma idza tadayantum ila ajalin musamman faktubu, ba tare da ya ce bidainin ba, duk ayar ta yi. To amma ƙara kalmar bidainin wato dan fito da abu fili, kamar da ya ce wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru, sai ce bi janahihi. Akwai wani tsuntsun da yake tashi ba da fufuke ba? In ba fufuke ma tsuntsu ba zai tashi ba. Ashe faɗin sa cewa wala ta'irin yatiru, ba wani tsuntsu mai tashi, kalmar bijana haihi karin bayani ne, don ko ba ita dai ma'anar za ta tsaya. To haka idza tadayantum, wato ainihin kalmar bidainin karin bayani ne, don ko babu ita zance zai tsaya. Ina fata an fahimta. Sannan kuma da aka ce ila ajalin musamman, dole mu iyakance lokaci. Wal yaktub bainakum katibun bil adl wala ya'ba katibun an yaktuba. Shi marubuci kada ya ki rubutawa idan an kirawo shi, kama allamahu Allah, kamar yadda Allah ya sanar da shi, ya ilmantar da shi yadda ake yin rubutu. To kada ce zai rowa da wannan baiwa da Allah ya masa ta rubutu, ya ce ni ba zan rubuta ba, ni babu ruwa. An gane ku? Lallai ne zo rubuta. Lokacin da za mu bashi muka ce wani zo ka rubuta, kuma ka iya karatu da rubutu, to Allah na umartan ka dole ka zo ka rubuta. Fal yaktub, da haka ya rubuta. Wal yumli lillazi alaihi alhaq, shi wanda haƙƙi yake kansa wato sai ya masa imla'i. Wani ne wanda haƙƙi ke kansa? Shi wanda zai ci bashi din, shi ne zai yi imla'i, zai yi shifta ga marubuci. Ni wane mazauni a unguwa kaza, a yau rana kaza ga watan kaza, na karɓi bashin wane naira 5,000 bisa ga cewa zan biya shi nan zuwa ƙarshen wata na kaza ko kaza ga watan kaza. Shi kuma wanda ya bani bashin yana ji, shi ba shine zai ce a rubuta ba. Ni wanda na ci bashin ni ne zan faɗi meye abin da ke kaina. Ina fatan kuna fahimta. Shine ma'anan wal yumli lillazi alaihi alhaq wal yattaqillaha rabbahu, yaji tsoron Allah ubangijinsa, wala yabkhas minhu shay'a, kar ce zau taiwaye wani abu a ciki. Kada ganin cewa hakkin a kansa yake, ya ce zai amfani da wata dabara ya faɗi wata kalma wanda wanda yake bin shi bashi bai ji ba, wanda kalmar ta ƙunshi rage wani adadi na kuɗin da ake bin sa. Lalle ya ji tsoron Allah ya faɗi gaskiya, kada koye wani abu, kada ya tauye wani abu. Fa in kana allazi alaihi alhaqqu safiha, wanda haƙƙin ke kansa idan ya kasance wawa ne, abinda ake nufi da wawa wanda ba kimtsatsai ba sosai, shiri shiri, wanda za ka gashi da hankali amma kuma baya da hankali. Shi ba za ka ce mahaukaci ba ne ba, dan ba za a je a yi masa ruƙuya ba, ba wani aljanta tare da shi, amma dai irin gidadawan mutanen ne, baya da lissafi sosai, shine safi. In kana allazi ala yaqwa safihan aw da'ifan, ko ya kasance mai rauni ne, wato rauni ta fuskar halitta, kamar mu ɗauka cewa kurma ne ko bebe ne, magana dama da hannu da ishara ake yi da shi. Ina fatan kun fahimta. To da haka yanzu yaya zai iya yin imla'i ga marubuci domin ya rubuta abin da ke kansa na haƙƙi? Aw la yastati'u an yumilla, ko bai da ikon yayi imla'i shi da kansa saboda wani dalili cikin dalilai, uzuri cikin uzurruka da za a karɓa a shari'ance. Falyumlil waliyuhu bil adli, sai majibincin lamarinsa yayi imla'i a madadinsa. Kurma zai ci bashinka, kun nemo marubutu, ga kurma ga ka, shi kurma ne ya kamata yayi imla'i ga marubuci, yayi shifta a gare shi cewa ni wane malam kurma na ci bashin wane, zan biya shi rana kaza. To kurma ba zai iya wannan bayanin ba. To wane ne waliyinsa wanda shi kurman ya amince da shi cikin ƴan uwansa, sai ya zo da shi domin shi yayi wa marubuci din imla'i, marubuci ya rubuta. Ina fatan kun fahimci. Shine falimul waliyuhu bil adl. Wastashhidu shahidain min rijalikum. Wastashhidu, Ku kafa shaidu, shahidaini wato shaidu guda biyu, min rijalikum, cikin mazajen ku. Aka ce a nan gurin an ce shahidai ne, ba ce ba shahidai ne, domin lafazin shahid ya fi cikakkiyar ma'ana saboda lafazin shahid. An gane ko? Domin shahid ta iya faɗa masa aka yi gina shaida akan shaidar wani, amma shahid lalle yana nan shi ya ji da kansa. Wastashhidu shahidaini min rijalikum, ku nemi shaidu guda biyu daga cikin mazajen ku su muku shaida, shine min rijalikum, cikin mazajen ku. Da Allah ce min rijalikum, wato nan gurin ya nuna banda mata kenan a ciki. Sannan da ya ce min rijalikum, ya nuna banda yara ƙanana kenan a ciki, domin yara ƙanana ba sa cikin rijalina, hum min zukurina la su min rijalina. An gane ko? Sannan ko min rijalikum, wannan ya nuna banda bayi, dole sai a samu ahrar, ƴaƴa. An gane ko? Domin bawa duk da ya kasance min rijalina, sai dai shi baya da iko ne ya kulla wani abu ko a kulla, sai dai ubangidansa ya yi a madadinsa. Da haka ba za a kira shi domin ya zama shaida. Kalmar rijal a nan rujula din tana nuna lallai a samu musulmi, sannan kuma namiji, sannan kuma baligi, sannan kuma ɗa, sannan kuma mai hankali. Ina ba da kuna fahimta. Musulmi dan ba za a kirawo arne ba, domin arne laysa min rijalina. Allah kuwa ce wasu shahidu shahidaini min rijalikum, shi ko laysa min rijalina wa inna ma min rijali ghairina. Kun gane ku? Kuma ba zai zama mace ko ba zai zama kaza ba, kamar da idan cika sharɗin da muka ambata. A samu maza shaidu guda biyu cikin mazajen ku. Fa in lam yakuna rajulaini, idan ba su kasance guda biyu ba cikin shaidu din, fa rajulun, to sai a nemi namiji ɗaya, wa imra'atani, da mata biyu, mimman tardawna min ash-shuhada, daga cikin waɗanda kuka yarda da cewa sun iya yin shaida. To wannan lafazi cewa fa in lam yakuna rajulaini, me yake nufi? Zai iya ɗaukan ma'anar an je neman mazaje guda biyu ba a samu ba, sai aka sami namiji ɗaya da mace biyu. Zai iya ɗaukan ma'anar an je neman mazaje an samu har sama da biyu, amma shi mai son shaida ne kawai sai ɗauko namiji ɗaya ya nemo mace biyu, tare da cewa in yana son maza biyu zai iya zuwa da su. Ina fatan kuna fahimta. To wanne ayar take nufi? Tana nufin na farko? Idan muka ce tana nufin na farko, abin nufi babu yanda za a yi mu sanya mace ta zama shaida a wannan babi na dukiya sai in mun rasa namiji ne, sannan sai mu kawo mata biyu a madadin namiji ɗaya. Idan ko ana nufin ma'ana ta biyu ne da ayar, abin nufi ko da akwai mazaje, ko da mazaje 100 ne a wajen, kuma ga mata, kai kana da zaɓi na ka kawo namiji ɗaya da mace biyu a madadin ka kawo ɗaya namiji. Ina fatan kun fahimta. To wannan ma'anar ta biyu kuma ita ce tafi dacewa da daidai. Don da aka ce fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun, ba a ce fa in lam yujada rajulaini, da ba a samu mazaje guda biyu to a kawo ɗaya da mata biyu. Lam yakuna ba su kasance ba, ma'ana mai kira bai kira wasu ba, kawai sai kira wani namiji ɗaya da mace biyu, shikenan. Fa rajulun wa imra'atan, sai kawo namiji ɗaya da mace biyu, mimman tardawna min ash-shuhada, cikin irin wanda kuka yarda da shaidar su. Lafazin mimman tardawna ya shafe ku ku ɗaiɗaikun musulmai da aka kira da cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ko mu ce a'a ya shafi masu hukunci, domin a iya zuwa shaida mutum ya ce zai ba da shaida, alkali ya ce bai yarda da shi ba, da akwai tuhuma ta tare da mutum. Don haka yarda da shaida a matsayin shaida, kotu ce take da dama ta yarda ko ta ki yarda. Ka iya kawo shaidar ka kai kotu kuma take karɓar wannan shaidan saboda wani dalili cikin dalilai. Da haka mimman tardawna ya shafi alkali ke. Mimman tardawna min shuhada, cikin irin waɗanda kuka yarda cewa shaida ne. Me yasa aka ce namiji ɗaya da mace biyu? An tadilla ihdahuma, saboda idan ɗaya daga cikin su ta manta, ad-dalal a nan bi ma'ana an-nisyan, domin lafazin dalal yana zuwa da ma'anar nisyan. Qala ilmuha inda rabbi fi kitabil la yadhillu rabbi wa la yansa, amma a can gurin bi ma'anar jahl ne la yadhillu. An gane ko? Amma na zuwa bi ma'ana an-nisyan. An tadilla ihdahuma, domin idan ɗaya ta manta, fatuzakkira ihdahuma al-ukhra, sai ɗaya ta tuna mata. Me yasa muka fasara ad-dalal a nan bi ma'ana an-nisyan? Saboda an kawo shi domin ya zama kishiyar at-tazkir. An tadilla ihdahuma fatuzakkira, sai nuna tuzakkira a nan tunai abin da ake tuna da shi kenan, ya nuna an tadilla kenan abin da aka manta da shi kenan. Fatuzakkira ihdahuma al-ukhra shine hikimar cewa a kawo namiji ɗaya da mace biyu, ma'ana Namiji yana da ƙarfin hankalin kiyaye al'amura saboda mace, saboda idan shi guda ɗaya ne a madadin mace biyu su yake. Ubangiji ta'ala ya ce wala ya abashu hada'u idza ma kada shaidu su ki zuwa idan an kiraye su. Lokacin da aka ce zo ka ba da shaida, ba ka da ikon ka ce ba za ka je ba, dole ka je, Allah ya riga ya wajabta maka. Wala tas'amu an taktubu, wala tas'amu, kada ku kosa ku musulmai lokacin da za ku yi mu'amala ta bashi a tsakaninku, kar ku kosa an taktubu, ku rubuta shi bashi din, sagiran au kabiran, kaɗan ne ko da yawa, babba ne ko ƙarami, ila ajalihi, zuwa ga ajalinsa da kuka yarjejeniya. Kar ku ce tunda ɗan kaɗan ne ba za a rubuta ba, a ko mun kankantarsa ko mun yawansa ku rubuta. Ma'ana idan 100,000 ne a rubuta, haka in 5,000 ne a rubuta, idan 1,000 ne a rubuta, a kuma idan ya zanto ₦100 ne ko 200 kuma a rubuta. Allah ce sagiran aw kabiran ila ajalihi, zuwa lokacin sa sannu. Zalikum aqsatu inda Allah, zalikum abin da aka ambata muku ɗin nan na rubuta bashi, aqsatu inda Allah shine yafi zama adalci a wurin Allah ta'ala, wa aqwamu lishahada, kuma shine yafi miƙar da shaida. Idan an yi musu daga baya abin da ke rubuce sai ya zanto ya taimaka, domin abin da aka kiyaye da ƙwaƙwalwa a iya mantawa, amma abin da aka rubuta yana nan a tabbace a rubuce ɗinsa. Wa adna an la tartabu, kuma shi yafi kusata ku ta yadda ba za ku yi shakka ba. Illa an takuna tijaratan hadiratan tudirunaha bainakum, sai dai fa an takuna tijaratan, in abin da za ku yi rubutu din ya kasance harka ce ta kasuwanci, tudi hadiratan wadda take halarce, yanzu zan sai abu sannan kuma ga kuɗi nan take kai kuma ka karɓa, shine tijaratan hadiratan ke, ga kuɗi yanzu zan sai haja ga kuɗi hannu, wannan ba buƙatar sai an rubuta. Tududuna baina kuma da kuke gudanar da ita tsakanin irin wannan, falaisa alaikum junahun Allah taktubuha, babu laifi akan ku Allah taktubuha idan har ba ku rubuta irin wannan ba. To wannan cewa illa an takuna tijaratan hadiratan tudirunaha bainakum, wato kamar istisna'i akai. Idan ya zanto tijara, to ai tijara kuma ba bashi bace. Idan istisna'i ne, to kaga a nan gurin mustasna baya cikin jinsin mustasna min, sai zanto al-istisna wa nan gurin munqati'un illa bi ma'ana lakin, wato sai zanto tijaratan hadiratan tuduna bainakum ba ta da alaka da idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu, bi ma'ana anna al-mustasna lam yakun min jinsil mustasna min, sai zanto illa a nan bi ma'ana lakin. Idan ko muka ce a'a al-istisna'u huna muttasil, ba al-istisna'u al-munqati ba ne ba, ma'ana lalle tijaratan ɗin nan tana cikin jinsin idza tadayantum bidainin, to sai zanto faɗin da ke cikin idza tadayantum bai takaitu ba akan bashi kadai, ya shafi bashi, ya shafi wani nau'i na cinikayya mai kaba da rashi da ake kira assalam ko assalaf. Ana kiransa assalam bisin da lam da kuma mim a ƙarshe, ko a ce as-salaf bisin wal lam wal fa a ƙarshe, duk wanda aka faɗa larabcin sa yayi daidai. To shi kuma assalam yadda yake a cikin musulunci, mutum ne yake zuwa wani gari ya je ya kawo haja, kai kana da sha'awar wannan hajar a wurinsa, idan ya kawo zaka saya, ga kuɗi a wurinka, kana jin tsoron kar ka ajiye su a wurinka su salwanta kafin ya kawo. Shi kuma a yanzu babu hajar a wurinsa, hasali ma yana da buƙatar kuɗin da zai je ya sayo hajar. To sai ku kulla cinikayya kai da shi yanzu ana. Ina son idan ka je tafkin Chadi ka sayo kifi tarwaɗa mai sifa kaza, ina bukatan buhu kaza, ƙaramin buhu ko tsaka-tsakiya ko babba, ko kuma ma'auna da kilo, ina bukatan kilo kaza, nawa ne kuɗinsa? Ka faɗi sifar abin da kake buƙata na haja. Shi kuma ya fahimci sifar kuma ya yi alkawalin ita zai kawo. Sai ku yi cinikayya, sai ka ɗauki kuɗin yanzu ka bashi. To ya halatta irin wannan yanayi idan kun yi wannan, sai ka ɗauki kuɗin sai ka bashi. Kaga yanzu baya da haja ɗin, sai in ya je ya sayo ne sai ya kawo maka. Wanda wannan ya ci karo da abin da muka tabbatar a jiya na ka'idar yadan biyadin. Ina fata an fahimta. Yanzu bai zama yadan biyadin ba, kai yanzu ka bashi kuɗi amma kuma baka karɓi haja ba. Ka gane gurin akwai matsala a ciki.
To amma an yi rangwame a irin wannan yanayi ne saboda duba da buƙatar ka kai wanda kake so ka sai haja da buƙatar shi ɗan kasuwan da yake so ya sayar maka da haja. Shi yanzu yana buƙatar kuɗi don ya je ya sayo hajar, in kuɗinsa ba saɗo ba zai iya zuwa ya je ya sayo ba, kai sai ka ba shi kuɗi. Kai yanzu kana da bukatan haja amma babu ita sai an je an sayo, in an ce a bari sai an kawo ka saya, kila wani ya riga ka saya, kila ma kafin a zo ka kashe kuɗinka, a nan gurin sai ka tagayyara kuma. To sai aka ba ku dama a irin wannan yanayi. To amma irin sa ne sai manzon Allah ya kiyaye cewa dukkan wanda zai yi salaf ko zai yi salam to falyuslif fi kailin ma'lum wa waznin ma'lum ila ajalin ma'lum. Lalle ne kasance an yi wannan cinikayya a ƙulla yarjejeniyar cinikayyar cikin awo sananne ko kuma mudu sananne, cewa na sai kaza mudu kaza a wurinka ko kilo kaza a wurinka, ga kuɗin yanzu, kai kuma za ka kawo mun hajar nan da wata ɗaya ko nan da sati biyu ko nan da kwana uku. Irin wannan ya halatta. To kaga idan mun ɗauki kalmar idza ta dayantum ta shafi bashi wanda yake na kuɗi da kuɗi, in baka kuɗi bisa ka cewa zaka biya rana kaza, sannan kuma ta shafi salam na yadda zan baka kuɗi kan zaka kawo mun wata haja amma sai nan gaba. To kaga kenan sai ya zanto da bashi na ga kuɗi kan cewa zaka biya nan da wata biyu ko wata uku, da kuma bashi na cinikayya na ga yanzu na baka farashin abu bisa ga cewa kai kuma zaka kawo mun hajar nan gaba, shi ne ake nufi da cewa idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu wal yaktub bainakum katibun bil adl, har ya zuwa inda aka ce illa an takuna tijarat. Sai aka ce sai fa in kasuwancin da za ku yi din wanda ya shiga faɗin idza tadayantum kasuwanci ne hadira wanda yake gashi kuɗi yanzu in baka kuɗi kuma ka bani haja. To tun da shi ya sha bamban da salam, fa laysa alaikum junahun alla taktubu. Wannan babu laifi don mu rubuta, babu komai a kanku. Ina jin yanzu abin ya fito fili. Malam Ahmad da kai ka sage, ina jin baka kama ta sosai ba. Ina jin abin ya fito fili haka. To fa laysa alaikum junahun alla taktubu. Wannan babu laifi ko da ba ku rubuta din ba. Saboda salam ne ko salam ne an riga an yi afuwa akai. Abin zai iya fitowa fili, ga wani mutum yana zuwa Kwatano yana kawo motoci, amma shi ba mai kuɗi ne da yawa ba, zai je ya sayo mota ɗaya mota biyu, idan ya zo sai ya sayar, idan ya sayar sannan sai je kawo ta. To sai je kawo motoci guda biyu, ya sayar da ɗaya bai sayar da ɗaya ba. Kaga yanzu lokacin komawa sa Kwatano bai ba har sai ya sayar da me ɗaya. Wanda take hannunsa kai ba ita kake buƙata ba, irin wanda ya sayar kake so, kuma ita mutane suke yayi dan kila ta fi kwari ko ta fi kyau ko saboda wani dalili. Sai kake son ka sai masa, to yanzu idan ka kawo mota ta gaba ni zan saya. Sai ai yanzu ko ba ni ba zuwa Kwatano har sai na sayar da wannan dan ba kuɗi a wuri. Sannan kuma idan na sayo ni ba zan iya maka alƙawarin cewa zan baka ba, dan kila wani ya riga ka saya. Idan wani ya riga ka saya ya bani farashi da na ji na gamsu da shi, to kaga ba lalle ba ne ba in kawo maka, kila in kawo maka kila ba zan kawo maka. Sai ka ce to a madadin wannan ni cinikin motar mu ne yanzu, ni ga irin motar da nake so ka kawo. Ina son ka kawo mun Honda wadda take model 86, ko ka kawo mun Mercedes 190 wadda take model 88 ko 91 ko wani abu makamancin, mai sifa iri kaza, mai sifa iri kaza, mai bayani iri kaza, da quality iri kaza, kila automatic, kila ko manual, kila wadda take da AC, kila wadda ba ta da AC, ko na duk ku yarjejeniya komai da komai. Su ce ai in wannan kake buƙata ai kuɗin ta naira dubu kaza ne. Haka ne kuɗin ta idan an kawo ce eh to yaushe kake yin za ka kawo? Yanzu ba muna cikin Ramadan ba, ina baka tabbas din cewa nan zuwa rabin Shawwal kafin ka kammala cikin Shawwal ɗinka na kawo maka Mercedes ɗinka. Sai ka ɗauki kuɗi sai ka bashi. Kaga yanzu ka bashi kuɗi babu mota, shi kuma zai je kawo maka ita nan gaba. To shi ma an yi rangwame a irin wannan da yana cikin wancan salam ko salam. Ina fatan kun fahimta. Kaga kasuwanci ne amma gashi yanzu ba riga abin nan. To irin wannan in za a yi shi lalle a rubuta. Kamar yadda lalle a rubuta bashi, to lalle shi ma a rubuta shi. Kamar yadda a bashi za a nemo marubucin da ba kai mai saye da mai sayarwa ba, ba kai mai karɓan bashi da wanda aka ba bashi ba, to haka a nan marubucin ya zanto ba kai ba bashi ba. Kar kawai shine zai rubuta rasul ya baka, a nemo wani marubuci ya rubuta. Ku je ku nemo wani lauya ko kuma wani masani ta fuskar shari'a ya zo ya rubuta, in ma ya ce ba zai kyauta ba ku biya shi ladan sa ya halatta. Ya ce ba zai fi sabilillah ba, sai an ba shi lada. Ba laifi ya bai ga dama ya fi sabilillah ba, kila ba zai rubuta fi sabilillah ba a nan gurin, amma zai je nafila fi sabilillah ba, shikenan ba ya je ya samu ya ba shi ladan su. Mun kuma muna son ya rubuta mu kare da rubutun sa, shikenan ba laifi yayi ba. Sai kaga lauya ba kotu kaɗai zai je, zai iya shiga cikin irin waɗannan hulɗoɗin kuma duk sun halatta. Sai da muka yi gaggawa muka ce aikin lauya haramun ne cikin musulunci, mun yi gaggawa da yawa ko?
Akwai inda zai zama haramun, amma akwai inda zai zama halal. Sannan akwai wakilci a kotu. To duk wannan ba dai babun sa ba ne ba. Falaysa alaikum junahun alla taktubuha wa ashhidu idza tabaya. Ubangiji ta ce wa ashhidu, sai ku kafa shaida, idza tabaya'tum, in za ku yi hulɗa saye da sayarwa. Ma'ana idan na zo wurinka ina kana sayar da shadda, na sai shadda wanda zan ɗinka in yi rigan sallah da ita, ₦5,000, ₦6,000, ₦7,000, ka sayar, ga kuɗi na baka. Sai mu kalli mutum guda biyu ko uku cikin su mu ce wani ka zama shaida, na sai wannan bandar ɗin shaddar, gashi kuɗi hannu na biya shi, ka zama shaida? Eh. Ina fata an fahimta. Lalle a samu shaida, wa ashhidu idza tabaya. Wannan an fita daga maganan bashi kuma, a wajen saye ma da sayarwa lalle a samu shaida. Cikin kuwa ya taɓa zuwa yau ba ne ya yi shaida, ko ya je ya sau buhun shinkafa ya kafa shaida, ko ya je ya sayo tattasai da tumatiri ya kafa shaida. Wace ce ta je sayan atamfa ko ta je sayan gwalagwale ta kafa shaida? Babu wanda ya kafa. Allah ya ce wa ashhidu idza tabaya, ku kafa shaida lokacin da za ku kulla kasuwanci. Yana daga cikin rahmar Ubangiji wannan umarnin bai zama na wajibi, dan da ya zama na wajibi da mun shiga uku. Mustahabbi ne, ana son a yi shi, in ba mu yi shi ba kasuwancin ya halatta, ba dole ba ne. Kaji wani ya ce yawwa, ya ji ya fice kenan. To haka wannan rubutu ma na bashi shi ma ba wajibi ba ne bisa ga zance mafi inganci, yin sa dai mustahabi ne, amma ba dole ba ne rubuta shi din. Amma a samu shaida din akwai bukatan a samu shaida, amma rubuta shi ba wajibi ba ne. Ina fatan kun fahimta. In an rubuta haka aka fi so dan shi ne fi tabbatarwa. Wala yudarra katibun wala shahid, wala yudarra katibun, kada marubuci ya ce zai yi zalunci ya yi cuta, wala shahidun, kar mai shaida ya ce zai yi cuta. Abin nufi kada marubuci ya rubuta abin da ba shi ne ya dace ya rubuta ba, in ya haka ya yi cuta. Haka kar mai ba da shaida ya yi kwange, ya jirkita, ya rikida wannan shaida da zai bayar, idan ya haka ya yi cuta. Wannan idan mun ɗauka cewa wato wala yudarra, wato ya zanto mabani lil ma'lum kenan, idan to katibin shine fa'il ɗinsa. Amma idan mun ɗauka fi'ilin mabani lil majhul ne, ya zanto katib na ibul fa'il, ha kuma shahid ma'tufun alaihi shi ma na ibul fa'il, sai ya zanto wala yudarra katibun, kar a zalunci marubuci. Ya rubuta wani abu, kai kuma takardar da ke wurinka sai ka je ka ƙara ko ka rage. Ya rubuta bashi na ₦5,000 da ka karɓa a wajen wani kaza kaza, kai kuma da ka je sai ka goge wata zero, sai dawo nawa? 500. Da ka goge zero ɗaya ba ya dawo 500 ba, yanzu ka zalunce shi, da an zo sai a riƙa tsammani shi ne rubuta haka, ba yadda kai masa imla'i. Ina fata an fahimta. Haka kuma idan wanda shi ne yake bin bashi shi kuma sai ya ƙara zero, kaga ya zama 50,000 a madadin 5,000. Nan gurin ma kaga za a zalunci wanda yake marubuci. Shine wala yudarra katibun, kar a ce za a zalunci marubuci, wala shahidun, kar kuma a ce za a zalunci shaida. Wato a ɗora masa ya ba da shaida kan wani abu daban, amma a je a ba da wani bayani daban. Wa in taf'alu fa innahu fusuqun bikum. In taf'alu, in har kuka aikata haka, kuka yi yadda za ku zalunci marubuci ko mai ba da shaida, fa innahu, to abin nan da kuke, fusuqun bikum, ya zama fasikanci ne, wato saba wa Allah, fita ne daga yau Allah da'a. Wattaqullah, ku tsare dokokin Allah. Wa yu'allimukumullah, Allah yana sanar da ku dokokinsa, yana sanar da ku hukunce hukuncensa. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah madaukakin sarki masani ne game da kowane irin. Anan da yawa daga cikin masu tafsiri suna fassara ayar bai da dace, ta yadda za su fassara wattaqullah, ku tsoraci Allah, wa yu'allimukum Allah, sai Allah ya ba ku ilimi. Sai su nuna kamar taqwa ita ce makamashi ne yin ilimi, ta yadda idan mutum ba da taqwa ba zai ilimi ba. Har yanzu da dama a ƙarƙashin wannan akan kawo kissa ta Waki ibn al-Jarrah cewa yayi karatu a wajen Imam Shafi'i, ya ɗauki darasi, ya je yayi ƙoƙarin ya haddace, ya kasa haddace. Sai ya zo ya kawo wa Imam Shafi'i karan cewa gashi fa ya je yayi harda, yayi harda, harda ta ki zama, me ya faru? Imam Shafi'i ce ka dai yi tunani ko kai wani sako. Ya je ya ta tunani, shi dai bai tuna yayi wani sako ba. Ya zo ce gaskiya shi dai hadda ta ki zama. Imam Shafi'i ce dole akwai wani abu, ka tuna dai akwai wani sako kila da kai, har sai ka tuba daga wannan saƙon, sannan ba za ka sake irin sa ba nan gaba, sannan hadda za ta zauna a kan. To wai da yi tunani, yi tunani, sai yi tunani, sai ga ashe akwai wata mace tana tafiya a gabansa, wai sai iska ɗan ɗauke gelanta, sai ga tsintsiyar hannunta, sai ya kalle ta kalle na sha'awa, sai wannan yasa abin da ya haddace na hadisai ko na ɗansu matsaloli na fiqh sai ya zube masa. To shine har yanzu na cewa shakautu ila waki'in su a hifzi Fa arshadani ila tarki al-ma'asi wa akhbarani bi anna al-ilma nurun wa nuru Allah la yu'ta li'as. Amma wannan magana gaba ɗayanta da ifiya ce. Shi Waki ibn al-Jarrah bai ma taɓa yin karatu a wajen Imam Shafi'i ba a tarihin sa ma gaba ɗaya. Amma wannan kisar ta wajen masu azu za ka yi tajinta, a wajen littattafan tafsiri za ka yi tajinta. Sannan cewa idan mutum ya zanto mai takawa ne sannan zai iya hadda, idan bayar takawa ba zai iya yin harda ba. Dan Allah, wa ya fi Iblis harda ne? Har da fi al'amura akwai wanda ya fi Iblis kan. Iblis jahili ne ko malami? Masani ne. Ga kuma wani masani da wato ainihin a sura ta al'araf sai bayanin sa, wato alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytan fa kana min al-ghawin. Ga shi na da ilimin Allah bai hana shi ilimi duk daga cewa fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytan fa kana min al-ghawin, bai ce fa kana min al-jahilin. Ba wai ya manta ilimin ba ne, bai nan sanar Allah ce walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawa فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فقصص القصص لعلهم يتفكرون. Dan haka maganin cewa idan mutum ya yi sako sai haddasa ta zube, wannan ba gaskiya ba ne. Sakonsa daban, riƙe haddasa kuma daban. Da duk Yahudawa ilimin su ya zube gaba. Amma Allah ya nuna su masu ilimi ne, amma kuma ga su kan bayar. Wallazina atainahum alkitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa. Koyi ilimi din ma yana ɗaya daga cikin sifofin su, kuma wannan bai sa su manta da ilimin ba, tare da cewa koyi shi da an tauke sauka akan mutum. Innal ladina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anuhum al-la'inun. Tare da cewa ga kafircin su, ga zaluncin su, fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kathira. Wato asaddu an sabilillah, hana mutane imani, wa akhdhihim ar-riba, riba, wa qadnuhu anhu wa aklihim amwal an-nas bil batil, duk wannan laifin su ne. Fa bima naqadihim wa kufrihim bi ayati Allah wa qatlihim al-anbiya bi ghairi haqqin wa qawlihim qulubuna ghulf. Har kashe annabawa sun yi, amma wannan duk bai sa sun zama jahilai ba. Ina fatan kun bayyana. Sai cewa idan mutum ba da takawa ba zai ilimi ba gaskiya ba ne. Sai da abin da ake so ilimi ya koya maka takawa, kare kasance kai ilimi ba kai takawa. Sai ka ce duk ilimin ka in baka da takawa, ilimi ba zai tsirar da kai ba gaban Allah ranar tashin kiyama. Ilimi yakan tsirar da mutum ne daga azabar Allah, daga fushin Allah, idan ya kasance akwai takawa a cikin, idan ya kasance ilimin an gwama shi da aiki. Amma ilimin da aka tsiraita daga aiki ba ya da tasiri wajen tsiran mutum daga azaba ko shiga cikin gidan rahama ranar tashin kiyama. Don haka wattaqullaha jumla ce mai zaman kanta, wa yu'allimukumullahu jumla ce mai zaman kanta, wallahu bi kulli shay'in alim jumla ce mai zaman kanta. Jumloli guda uku kowace ta ƙunshi lafzul jalala. Wato idan abu ana son shi, ana girmama shi, sai a yawaita ambaton sunansa. In ba haka ba da aka ce wattaqullaha, da sai a ce wa yu'allimukum wa huwa bi kulli shay'in alim. Jumlar ta yi, amma sai aka ce mata wattaqullaha wa yu'allimukumullahu wallahu bi kulli shay'in alim. Ina ba da gurin kamar da aka tuhumi ta alkitab a cikin wa inna minhum la fariqan yaluna alsinatahum bil kitabi litahsabuhu min alkitabi wa ma huwa min alkitabi wa yaquluna huwa min indillahi wa ma huwa min indillahi wa yaquluna ala allahi alkadhib. Balaga fi alqur'ani kuma ne muftarika san ba a haɗe suke da juna ba. Domin idan ka ɗauka cewa wattaqullaha yana da alaƙa da wai allimukumullah, wato sai zanto ittaqu talab kenan, don fi'il al-amr, sai zanto yu'allimukum jawabu talab kenan. To jawabu talab ko fi'il mudari din su da sai zanto majzum, ba zai zanto marfu'i ba, domin jawabu talab da jawabu talab ko kace jawabu shart, wannan fi'il mudari din zai zama majzum, amma wannan sai zanto marfu'. Sannan idan da ya kasance jawabu talab ne kalmar wa yu'allimukum, da ba a bukatan kawo wau, da sai a ce wattaqullaha yu'allimukumullah, wattaqullaha yu'allimkumullah, amma wattaqullaha wa yu'allimukumullah ya nuna ba su da alaka da su. Ina ba da fahimta. Wallahu bi kulli shay'in alim. Ubangiji ta'ala mai ilimi ne akan kowane irin abu.
Wato kaga wannan na nuna ilimi abu ne wanda yake buƙatar bincike. Ko da an ce wane ya ci ko wane ya rawaito cikin littafinsa, sai abu diddigi shi wanan a ina ya ciro, sannan mama da sihhatu qawlihi, menene makolar ingancin zancensa, shin an sallama ko ba a sallama ba. Na faɗi wannan saboda waɗansu sai su ga cewa in sun faɗa maka littafi kamar sun biya ka, to sai zanto shi kansa littafin ba karɓaɓɓe ba ne ba. To ya za ka bani reference littafin da ba karɓaɓɓe ba? Ko karɓaɓɓe ne, wannan gaɓar da ka faɗa kuskure ne na wani, shi ma ya maimaita shi a cikin littafinsa. Kafin shi wani ya yi kuskuren an masa raddi, shi bai ga raddin ba sai ɗauko kuskuren kuma ya maimaita a nashi. Kaga har yanzu abin da ka bani baka bani ilimi ba. Kuma har yanzu duk da ka bani wato marja cewa in koma littafi kaza zan je in gani, har yanzu wannan baka kosar da kishirwata ba, domin ba wai in je in gani ba ne matsalar, ingancin zancen shine babban abin da muke rikici a kai. Ina fata mun fahimta. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim. Sallace.
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي ائتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم.
Wa in kuntum ala safar, idan kun kasance a bisa ga hali na tafiya, walam tajidu katiban, ba ku samu marubuci ba da zai rubuta bashi a tsakaninku, farihanun maqbuda, to sai a yi jingina wadda take karɓaɓɓiya. Ma'ana wanda yake son ya karɓi bashin kuɗi sai ya ba da wani abu mallakarsa a wurin wanda zai karɓi kuɗin wurinsa don ya zanto jingina. Ranar da ya zo ya biya sai a bashi kayansa. Jinginan nan da zai bayar, dabba ce zai bayar, wata rediyo ne zai bayar, agogo ne zai bayar, takalminsa ne, hula, malum malum babbar riga da jamfa da wando zai bayar, duk abin da kuka yarda cewa shi ne za a yi jingina da shi ya hana. An gane ko? Nan fa idan an rasa marubuci wanda zai rubuta, to sai a yi jingina don saboda dai mutum ya samu tabbas. Kun ga a nan gurin duk wannan hikimarsa a nan gurin shi ne domin a tsare dukiyoyin mutane. Domin mun karanta cikin wannan sura, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada sashin ku ci dukiyar sashi ta hanyar zalunci ba ta hanyar ta dace ba. To dan a tsare dukiyarka, a tsare dukiyata, a tsare dukiyarsa, a tsare dukiyar mu gaba ɗaya, yasa ta ake kawo ka'idoji na mu'amala ta yadda wani ba zai cuci wani ba. Mai bashi ba zai cuci wanda ya bashi wurinsa ba, shi kuma wanda ya bayar da bashi ba zai cuci wanda ya baiwa bashi ba, don a samu tabbacin al'amura. Domin duk lokacin da aka yi rubutu an riga an gama. In kuma babu rubutu aka zo aka bayar da jingina, duk mutumin da kake jin tsoron kila idan ka bashi kuɗi zai salwantar, sai ka bashi jingina, babu laifi. Ba dan komai ba, dan saboda ya dan wannan hajar da take wajen ka tasa mallakarsa, ya zo ya biya ta ya karɓa. An gane ko? Musamman dai idan ya zanto hajar ta tsara abin da ya karɓa. Misali ya karɓi ₦1,000, ta karɓi rediyon da farashinta a kasuwa 3,000, kaga ai lalle zai ƙoƙari zai biya 1,000 nan dan ya karɓi kayansa. Ko ya zanto daidai wa daidai, kaga a nan gurin kai an tsare maka dukiyarka, shi kuma an biya masa bukatarsa. Domin da a ce an hana shi gaba ɗaya, yana da bukatan kuɗin don yi wata buƙata yanzu, har gara a ce an ba shi jingina, idan ya so idan ya samu daga baya je biya don bukatarsa. Kaga ana lura da bukatun kowa da kowa. Shine farihanin maqbuda. Fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi itumina amanata. Fa in amina ba'dukum ba'da, idan sashin ku ya amince wa sashi, ya ah to tsakanina da wani ko menene na ko mun yi jingina da juna, ni da malam Sa'idu ne ne jingina da juna. Amina ba'dukum ba'dan, shi zai bani bashi bai buƙatar jingina, ko ni in bashi bashi bana buƙatar jingina ki. Fal yu'addi allazi tumina amanata, to shi wanda aka amincewa din ya bayar da wannan amanar da aka ba amince masa akan. An gane ko? Wal yattaqillaha rabba, yaji tsoron Allah, kar ya canza, kar ya rage. Kar cewa wani ya amince da kai abokin hulɗa ne a kasuwa, ga rumfarka ga tashi, ma'aikatar ku ɗaya, kusa da kusa kuke, ɗan ofis ɗinka ne, ma'aikata ɗaya kuke wa aiki, Sai ya kasance ya baka bashi, ya ce ai ba bukatun jingina, ai ba ma sai na nemo mai rubutu ba, kawai dai mun amince za ka bayar daga nan zuwa kaza. Kawai sai ka zo wata rana sai ka ɓata rikici, san kai ba kai ba ne, wallahi kai ba ka aka yi rantsuwa da kai kace a kawo Qur'ani ma za ka dafa kai, ko ma me zai faru ya faru. To akwai irin waɗannan mutane za duniya, kar ku mamaki, wanda zai iya cin bashin ku kuma ya murfifi ba wani ya ce sam shi ba shi ba ne ba, ko ba haka aka yi ba, yaushe aka yi, shikenan sai dai a can gurin zai bayani, amma a nan duniya ba ya jin kunya. To kaga irin wannan amfanin jingina kenan. Amma idan akwai aminci kaga babu wani buƙatar sai yi jingina. Saboda shi yasa idan har mutum ya amince da kai ya baka bashi ba tare da jingina ba, to ya kimanta ka, ya darjanta ka. Sai kai Allah ya umarce ka da ka ji tsoron Allah, wal yattaqillaha rabba, ku ji tsoron Allah ubangijinsa, shi wanda aka biyo bashi. Wala taktumu shahada, kar ku ɓoye shaida idan kun sani. Kasan mutanen mu suna da ɓoye shaida, sai wani kana naka ce ni bana nan, saboda shi ba abin da ya tsana a duniya sai an kira ku kotu, ya je ba da shaida, ko ya sani sai ce shi bai sani. Ina dalili a je a yi ta wanda kaka dawo da kai a kotu sai ce shi bai sani ba. Allah ta kar ku ɓoye, wala taktumu shahada, kar ku ɓoye shaida. To akwai hikima lalle cikin al'amura na addinin musulunci, cikin dokokin Allah, dan a tsare haƙƙin kowa sai ya kasance an tsara shaida a cikin abin da ya shafi mu'amalolinmu, sawa'un mu'amala ce ta dukiya kamar bashi, ko mu'amala ce ta jiki kamar wajen aure. Allah ce wa ashidu da wai adalin minkum wa aqimu shahadata lillah. An fahimta ko? Ko mu'amala ce ta fuskar kisasi, wato ana son a tabbatar da laifi ga wanda ya aikata wani laifi, kaga sai aka kawo nan gurin ma a samu shaida wanda zai tabbatar da ya ga wani ya yi laifi kaza kamar laifin zina. Kuma cikin hikimar Ubangiji, cikin abin da ya shafi dukiya da cikin abin da ya shafi mu'amala ta jiki, ma'ana kamar auratayya kenan, wani zai auri wancan nan kulla mu'amala ta aure, sai kasance shaidu biyu kawai ake buƙata. Wa ashidu zawai adlin minkum, a nan gurin ma wastashidu shahidaini min rijalikum. Amma abin da ya shafi a tabbatar da wani yayin zina, sai kasance sai an nemi shaidu guda huɗu, saboda abu ne da ya shafi mutunci. Kar a je shaidu guda biyu ana ganin mutum, saboda a ƙara saboda tsaron mutunci. Kun ga a nan gurin sai ya zanto cewa in muka kalli wannan za mu iya istinbatin cewa mutunci ya fi dukiya muhimmanci. Wajen tsare dukiya sai aka yi shaidu biyu, amma wajen kare mutunci sai aka tabbatar da me shaidu guda. Amma yanzu a wurin mutanenmu dukiya ta fi mutunci muhimmanci, wato sun kaucewa ta'alim na alqur'ani, wanda yake da mutunci din da dukiya kowanne yana da girman abu. Yadda haramun ne ka ci dukiyar wani, haramun ne ka zubar da mutuncin ta hanyar kage ko wani abu makamancin haka. Allah ce wala taktumu shahada wa man yaktumha, dukkan wanda ya koye shaida, fa innahu asimun qalbu, to lallai yayi wato zuciyarsa a cike cike da sako. Wallahu bima ta'maluna alim, Ubangiji masani ne game da abin da kuke aikata. Me yasa aka ce fa innahu asimun qalbu? Akwai hikima. Karka ce tunda zuciyarsa ce ta sako sauran jiki ai ya kuɓuta. Sai ka tuna ala inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasad kulluhu wa idza fasadat fasada al jasad kulluhu ala wa hiya al qalb. Duk wanda aka ce asimun qalbu, sauran gangan jikinsa kan ai da ke zai kai labari. Wallahu bima ta'maluna alim. To kaga ita ma jikina wannan ita ce ma karina da malamai suka kafa hujja da cewa ashe rubuta bashi din can ba jingina ba ne ba, a ba wajibi ba ne kai, mustahabbi ne, tunda sai aka kawo jingina in ba a rubuta ba. Ita ko jingina ba wajibi ba ce, ita ma mustahabbi ce, domin duk abin da aka kawo ya zama a madadin kaza, to dole ya zanto hukuncin sa. Ku ɗauki wannan a matsayin ka'ida. Ya an ce yi kaza a madadin kaza, to da wanda baka yi din ba da wanda ka yin a madadin wancan din hukuncin su ne ɗaya, ba zai zama ɗaya ya zama wajibi ɗaya mustahabi. Yanzu misali, yi alwala, amma in baka samu damar yin alwala ba, yi taimama. Alwala din mai hukuncin ta? A taimaman kuma a madadin alwala ko mai hukuncin ta? Wajibi ce, ba za ka ci ta zama mustahabi. To ku rubuta bashi, in ba ku samu damar rubuta bashi ba, to ku yi jingina a madadin rubuta bashi lokacin da kuke cikin halin tafiya. To sai malamai suka yadda jingina ɗin nan gaba ɗayan malamai suke da cewa mustahabi ce. To a ce abin da ka zo a madadin sa shine rubuta bashi, shi ma ya zama mustahabi. Kuna fata an wato umarni ne na irshadi, shiryarwa, domin ta iya yiwa Yadda a jingina aka ce fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi tumina amanata, to ya shafi har bashi din. Nan ma fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi tumina, dan idan da za a ce duk bashi sai mun rubuta, gashi muna kusa a kasuwa ko muna kusa a wurin aikin mu, da an ce da Allah wani ba naira 100 nan gurin, wani ba 200 nan gurin, sai a sai an nemo marubuci, ina marubuci zo, ni wane na karɓi naira 100 ɗin wane kan zan biya shi. Kaga ai sai rayuwar gaba ɗaya sai ka rubutu, ba komai sai rubutu. To amma idan akwai aminci shi kenan fali Abdul ladhi tumina amana, sai zanto ka abin nan babu laifi kai a wurin ka idan ka karɓa dan kar ka manta ka rubuta wane yana bi na bashi. Wannan ba kai da idan ka kiyaye bashi, saboda dai ba da tabbas kila ka iya mutuwa a zo a yi rikici sai ka rubuta. Da haka wannan kan yana da kyau, yana daga cikin abin da muka faɗa a wajen wasiya in muka manta ba, wanda yake da haƙƙin mutane a kansa ko ajiya ko bashi, yana da kyau kare bari kwana 2 ko kwana 3 ba sai ya rubuta wasiya. In abin ya canja ko kuɗin sun rabu sai ya goge sai ya dawo da su kuma ya sa des kaza ga watan kaza, hijira kaza ga watan kaza, miladiya, bashin wani ya rage mun kaza bisa ka zan bashi lokaci kaza. A gida a san kana da wannan fayil din da kake rubuta wannan bayana, ko da bayan rasuwarka kar a zo a shiga cikin wani mutane. An gane ko? Sai yanzu so da dama za a ga cewa da yawa daga cikin waɗanda suke yan kasuwa ko manya ko ƙanana ko tsakatsakiya suna rasuwa zuwa a yi rikici. Ana tsammanin da kuɗi da yawa su ya suna ganin mahaifinsa ya bar dukiya, sai kuma zuwa na ta kawo musu bayani cewa ana bin sa kaza, ana bin sa kaza, ana bin sa, wani su yadda wani su yadda. To kaga nan wurin idan shi ya kasance yana rubuta da kansa, ya san haƙƙin Allah, san haƙƙin mutane a kansa, kuma dole ya biya ko da kiyama, in dai ba sun ce sun yafe masa ba, in bai biya nan zai biya a can. To kaga nan wurin ya hutar da ƴaƴansa ko ƴan uwansa ko danginsa ko waɗanda yake bi bashi. Hikimar kenan, shi yasa a rayuwa akan suna ba abin da yake ta.
في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير.
Akwai abin da yake da muhimmanci na manta ya kamata in faɗa mana shi, shine hadisin da ke cikin Muslim wanda aka karɓo daga Abdullahi dan Abbas, wanda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hukunci da shaida ɗaya tare da rantsuwa. Dan a can gurin mun ce wastashidu shahidaini min rijalikum, aka ce a nemo shaidu guda biyu cikin mazaje, in ba a samu ba fa in lam yakuna rajulani fa in lam yakuna rajulani fa rajulun wa imra'atani. Idan ba a samu mazaje guda biyu ba fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada, to sai a sami namiji ɗaya da mace biyu. To ta iya yiwa namiji ɗaya aka samu kwata kwata ba a samu na biyu ba, ba a samu mace ba a madadinsa, shaida ɗaya ne ya zo, to kuma sai a haɗa da rantsuwar wanda haƙƙi ke kansa ke, ko kuma wanda yake da haƙƙi sai ya yi rantsuwa cewa abin nan da shaida ya faɗa na rantsi da Allah haka ne. Kaga nan an samu shaida nawa kenan? Biyu. Dan ga shaida ya zo ya bayani ga kuma rantsuwa. Wannan kaga wato amfanin bibitar hadisai kenan, sai su ƙara faɗaɗa ma abu. Dan ka iya zuwa ka je ka samu baka samu shaida guda biyu ba mazaje, baka samu namiji ɗaya da mace biyu ba, sai shaida ɗaya ka samu. Kuma cikin abin da ake ana buƙatar me? Lalle ko dai shaida biyun duka maza, ko kuma ana na'am ana buƙatar shaida biyun duka maza, kuma kai baka samu ba. Domin inda ma mace take yin shaida din a nan ne cikin harkar dukiya, amma wajen abin da ya shafi sauran shaidu ba a kawo mace ta shaida a wannan gurin ba, a nan gurin kawai aka dakatar da shaidar ta. Kaga lalle ne a samu namiji, idan ba a samu namiji ba to kaga rantsuwa kenan a madadin sa, kamar da hadisin Abdullahi dan Abbas yana cikin Sahih Muslim. Ubangiji ta ala ce lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, ga Allah ne mallakar abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa yake, mulkin sa ne, bayin sa ne, halittar sa ne su duka. Wa in tubdu ma fi anfusikum, in har kuka ɓoye abin da ke cikin zukatanku, ai kuka bayyana kai abin da ke cikin zukatanku, aw tukhfuhu ko kuka ɓoye shi ba ku bayyana ba, yuhasibukum bihi Allah, lalle Allah zai muku hisabi da shi. Fa yaghfiru liman yasha, yayi gafara ga wanda ya ga dama, wa yu'azzibu man yasha, ya kuma yi azaba ga wanda ya ga dama. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Ubangiji ta'ala mai iko ne akan kowane irin. Ubangiji ta'ala ce wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Duk abin da ke cikin zukatanku in kuka ɓoye shi ko kuka bayyana, Duk dai ɗaya ne, sai Allah ya hisabi akai. Abinda kuka bayyana zai hisabi, abin da kuka ɓoye ba ku bayyana ba shi ma zai hisabi akai. Karshe idan ya yi hisabi, ya yi gafara ga wanda ya ga dama, ya azaba ga wanda ya ga dama, domin shi mai iko ne akan komai. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim daga Abu Hurairah, Allah shi kare da a gare shi. Yace lokacin da wannan aya ta sauka, talillahi ma fis samawati wa ma fil ardi zuwa ƙarshe, ishtadda zalika ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Hakan yayi wa sahabban manzon Allah tsanani cewa ya zami da wannan aya. Suka zo wajen manzon Allah suka ce da shi, kullifna min al'amali ma nutiqu. Cikin ayyuka an ɗora mana abin da ma iya yi, as-sala was-siyam wal jihad wa sadaqa. Ibadojin nan guda huɗu don muna iya yi, da sallah da azumi da sadaka da jihadi duk muna iya yi. Amma wannan ayar da aka saukar maka ita a yanzu ba za mu iya aiki da ita ba. Ta yaya mutum zai hana zuciyarsa mummunan tunani? Abin da kowane ɗaya daga cikin mu zai iya yi shine hana kansa yin aiki da mummunan tunani. Zuciyarka ta ce yi kaza ka ki, ko ba haka ba? Amma hana ta tunanin fa ba za ka iya hana zuciyarka tunani na sata ko zalunci ko zina ko wata barna ko ma wani abin da ya fi wannan girma ba. A akwai lokacin da mutum zai ji yayi wani tunanin da inda zai furta shi da baka ma sai ya kafirta. Tunani game da Allah, tunani game da manzon Allah, tunani game da addinin musulunci, shaitan sai ya jefo maka ko ya jefo miki mummunan tunanin da in mutum ya furta ma zai fita daga musulunci. To irin wannan kuma sai Allah ce wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum billah. Ko kun ɓoye ko kun bayyana sai an yi muku hisabi akai. Waye zai yi aiki da wannan ayar? Haka sahabbai suka ce ba za mu yi aiki da wannan ayar, dan ba za mu iya hana zukatanmu tunani ba. Saboda haka yaya za mu? Sai manzon Allah ya ce da su, aturiduna an taqulu kama qala ahadul kitabaini sami'na wa asaina? So kuke ku faɗi irin abin da waɗanda aka baiwa littafi biyu kafin ku, Yahudu da Nasara suka faɗa, Yahudu da Kirista suka faɗa, sami'na wa asaina, haka kuma kuke so ku ce? Bal qulu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Abin da ya kamata ku ce sami'na wa ata'na, ya Allah mun ji kuma za mu yi da'a, mun ji mun yi biyayya, ghufranaka muna neman gafararka, wa ilaykal masir kuma lalle gare ka ne makoma take. Manzo Allah ce su je su yi ta faɗin wannan kalma. Abu Hurairah ce falam maktara ahal qaum zallat biha alsinatu. Sahabbai suka je suka tawo ta samina wa ata'na ghufranaka rabbana ilaykal masir, samina wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. A daidai lokacin ba wai aya ce ta sauka da wannan ba, bayani daga bakin manzon Allah ya koya musu yadda za su. Sai aya ta sauka da bayanin abin da manzon Allah ya faɗa musu. Shine aya ta gaba sai Allah ce
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Allah ce amanar rasulu, ar-rasulu bil alif wal lam ya nuna manzon Allah ake nufi sallallahu alaihi wasallam. Manzon yayi imani bima unzila ilaihi min rabbih, dangane da abin da aka saukar masa zuwa gare shi daga wajen ubangijinsa, wal mu'minun, haka mummunan ma sun yi imani. Kaga al mu'minun su ne as-sahaba din wanda suka zo suka kawo masa karan ko suka kawo masa korafin cewa ba za su iya aiki da wancan aya ba. Da manzo Allah ce ku je ku yi ta cewa sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir, suka yi ta maimaitawa, sai Allah ya ba da shaida cewa lalle manzon yayi imani da abin da aka saukar masa, haka mummune ma sun yi imani. Kullun amana billahi, kullun a nan tanwinul iwad, ay kullu wahidin min ar-rasuli wal mu'minin amana billah, kowane ɗaya sawa'un manzon Allah ne mummunan ne sun yi imani billahi da Allah madaukakin sarki, imani da samuwarsa, imani da rububiyarsa, imani da cancantar abota ta masa shi kadai, imani da sunayensa waɗanda suka tabbata Qur'ani da hadisi, da sifofinsa waɗanda Qur'ani da hadisi ya tabbatar, wa mala'ikatihi kuma sun yi imani da mala'ikun Allah, Wa kutubihi, kuma sun yi imani da littattafan Allah, wa rusulihi, kuma sun yi imani da dukkanin manzanni. Suna masu cewa la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba ma rarrabewa ɗaya daga cikin manzannin Allah, wai mu ce ba mu yarda da shi ba. A aqidar mu ta musulunci kowane manzo mun yarda da shi, tun daga farkon manzanni har ya zuwa ƙarshen su. Wa qalu, suka rinka cewa sami'na wa ata'na, ya Allah mun ji ko mun yi biyayya, gufranaka rabbana, wato muna neman gafaranka ya Ubangiji, shine ma'anan gufranaka kenan, muna neman gafaranka ya Ubangiji, wa ilaikal masir, ya zuwa gare ka ne kuma dukkan makoma take. Wato wannan ayar labari take bayarwa game da halin da suka samu kansu a ciki bayan manzon Allah ya ce ku je ku yi ta faɗin wancan kalma, da kuma shaida take bayarwa akan su cewa lalle imanin su imani na gaske ne, ba irin imanin Yahudu ko Nasara ba ne ba. Amma har yanzu ba a sauke nauyin da suke ganin ya nauyaya musu ba a cikin wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum billah. Har yanzu wannan nauyin suna ganin ba a sauke musu shi ba. To shine sai aya ta gaba za ta sauke wannan nauyin. Sai Allah ya
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Abdullahi dan Abbas ya ce wannan aya sai zanto ita ta soke waccan, ta shafe ta. Da Allah ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ubangiji ta'ala baya kallafawa rai sai abin da za ta iya, baya dora mata nauyi sai na abin da za ta iya. Laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Na gare ta abin da ta aiwatar na kirki, wa alaiha maktasabat, kuma a kanta zai hau duk abin da ta dawo a kanta na mummunan aiki. An gane ko? Wato sai wannan ta shafe hukuncin wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum billah. Sai ya zanto manzon Allah ya ƙara bayani cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abu Huraira, inna Allah tajawaza li ummati amma waswasat aw haddathat bihi anfusuha ma lam ta'mal bihi aw takallam. Yace lalle Ubangiji ta'ala ya yafewa al'ummata irin waswasin zuci da zuciya ke saƙawa mutum mummunan tunani game da Allah, game da musulunci, game da aikata wani aikin barna, ko irin abin da zuciya ta faɗa kafin harshe ya furta, kafin a yi aiki mutum bai sa abin a harshensa bai furta shi, sannan bai sa shi a aikinsa ba. Manzo Allah ce Allah ya yafe al'umma ta wannan. Da haka duk tunanin da mutum zai mummunan tunani, wato babban abin da ake so yayi ƙoƙarin ture shi idan ya je na yi, amma yin sa din baya sa a kama ka da laifi. Shi yasa wani sahabi ke tambayar manzon Allah, mukan samu kanmu cikin wani mummunan tunanin da in mun furta da baka kila ma mu kafurta. Manzon Allah ya ce yabo ya tabbata ga Ubangiji da ya mayar da kaidin shaitan zuwa ga wasu wasi, tunda dai baku furta da baka ba shikenan, tunda baku aiwatar a gabbai ba shikenan, babu komai akan. A wani wurin ma da wani ce mukan ji mummunan tunani, muna ƙoƙarin tura shi, shaitan na ƙara kawo shi ko zuciya na kawo shi, ba masu yanzu me hukuncin mu? Sai manzo Allah ce zaka sarihul iman, wannan shine hakikanin imani. Bawa ya ji wannan tunanin amma zuciyarsa ba ta so, yana ƙoƙarin ture shi, kaga Allah ba zai kama mutum da shi ba kenan. Da haka la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, nan gurin na nufin an shafe waccan aya kamar yadda wato ainihin Abu Hurairah ya faɗa. Lafazin shafewa a wurin salaf yana da faɗi, ta iya yiwa an shafe hukuncin ta gaba ɗaya, ta iya yiwa an rage faɗinta, an cire waɗansu ababai da sa iya shiga cikin faɗinta. A nan dai an cire wani abu da zai iya shiga cikin faɗinta ne, domin za a zo inda mutum zai yi nufin mummunan aiki bai riga ya aikata ba, sannan kuma a kama shi da shi.
Kaga cewa an shafe ta gaba ɗaya, babu wannan magana. Ba wai dan Abu Hurairah ya kuskure ba, Abu Hurairah ba kuskure ba. Idan sun ce an-nasakh suna nufin wato takhsis al-am, wato aya tana da faɗi sai aka fitar da wani abu guda ɗaya daga cikinta, sauran al'amuran da ba a fitar ba suna nan har yanzu a cikinta. A nan gurin mummunan tunani irin wanda mutum bai yi nufinsa ba ya zo masa yake ƙoƙarin ture shi, shine abin da ake cewa an shafe, ba za a kama mutum da wannan laifin ba, ba za a yi wa mutum hisabi akan wannan ba. Amma mummunan tunanin da kai ne ka kulla niyya za ka yi fa, kai ka gayyato shi ma cikin zuciyar taka har ya zo, kuma ka ba shi wurin zama ya zauna, kuma ka zartar za ka yi aiki da shi. To wannan duk wanda ya yi nufi na mummunan aiki a maka, Allah ce wa man yuridu bihi bi ilhadin bi zulmin nuzakihu min azabin alim. Ko ba haka ba? Sannan idan mutum barawo ya nufin yin sata, kaga ya kulla niyyar zai sata, da nufin zai je yayi satan nan sai je tarar da mai gadi a wajen, sai dawo yana cizon yatsa. Za a bashi zunubi kan wannan mummunan niyyar ko ba za a bashi zunubi ba? Za a bashi, saboda ya ƙi ne dan saboda mai gadi, ba dan tsoron Allah ba. Ga ko mutane guda biyu da manzo Allah ce zalta kal muslimani bi sayfihima fal qatil wal maqtul fin nar. Sahabbai suka ce hadha al qatil fama bal al maqtul? Qala li'annahu kana harisan ala qatl sahibi. Wato dan saboda ya zama mai kwaɗayi kan kashe dan uwansa. Duk da cewa na yarda kila wani zai iya ɗaukan yayi munakasha a nan ya ce a'a, ai a nan gurin banda tunani ne ya kashe dan uwansa, yayi ma yunkuri. To da wannan yunkurin ne za a kama shi, ba da niyyar kaɗai ba. Ina fata mun fahimta. Idan ka samu wanda ya musu zai ce haka, sai mu ce to idan aka koma wa man yurdi fihi bi ilhadin bi zulmin, irada din ce kawai ta zuci, bai yi yunkuri ba, amma aka ce za a kama shi da zunubi. Wannan ka da eh, to mu dawo wannan din. Wannan din abu guda biyu yayi, yunkuri din da hannu, sannan kuma da nufi din na zuciya. Amma sai Allah ya yi bayanin za a kama shi da zunubi ne saboda nufin na zuciya, ba dan da yake li'annahu kana harisan ala qatl sahibi. Manzo Allah ya bayani kai li'annahu kana harisan ala qatl sahibi. Ina fatan ya fito fili a ma'ana dai can gurin a kamar ikhraj fardin min afrad al'am ne, wanda ana kiransa da suna annas a wurin waɗansu magabata. Fitar da wani guda ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun al'amura masu yawa sai a ce masa nas, amma sauran da ba ambata ba suna nan a cikin hannun. Da haka an rage faɗin wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfu yuhasibukum bihi Allah, an rage faɗin ta ne, amma ba an shafe duk abin da ta shafa ba ne gaba ɗaya. Ina fatan kun fahimci wannan, saboda kar mutum ya ɗauke ta haka ya je ya ci karo da wani nasin kuma ya rasa yadda zai. Laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Rabbana, ya ubangijin mu, la tu'akhidna, kada ka riƙe mu da laifi, in nasina, in mun yi mantuwa, aw akhtana, ko mun yi kuskure. Abinda muka yi da mantuwa kar ka kama mu da zunubi, abin da muka yi kuskure kar ka kama mu da zunubi. To a nan gurin maganar cewa idan ka manta ba za a kama ka da zunubi ba, rashin kama da zunubi baya nufin sauke wajibi ko kuma biyan abin da ake nufi da iwa. Ina fatan kun fahimta. Mutum ne kuskure sai ya kisa, zai biya diya ko ba zai biya ba? Zai kafara ko ba zai ba? To gashi an ce la tu'akhidna in nasina, sai ka ce a nan gurin adamul mu'akhadhati bizambi ne shine aka yafe mana a nan. A kama ka da laifin mai kisan kai an yafe, ba za a kama ka da wannan laifin ba tunda kuskure ne. Amma wannan bai nuna ba za ka biya diya ba, bai nuna ba za ka yi kafara ba. Ina fatan kun fahimta. Ko bisa ga kuskure ka kashe ragon wane, ko ka kona motar wane, ko mashin ɗin wane, ya ce ba zai yafe ba sai ka biya shi, dole sai ka biya. Ba za ka zo ka ce mana rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, ba za ka hujja da ita ba. Sai a ce nan a kama ka da zunubi ne ake nufin ba za a kama ka da shi. Ina fatan kun fahimta. Amma bai nuna cewa aiwa da ke kanka ba za ka biya ba. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا، يا أبنجي كرك دولا من والنوي كما حملته على الذين من قبلنا، irin yadda ka dora shi kan waɗanda suke kafin mu. Abinda ake nufi nauyi da zai fi ƙarfin mu, irin wanda za a ce idan ka yi laifi sai ka je wuri kaza ka tuba sannan za a karɓa, yadda aka ce banu Isra'ilawa su je Baitul Maqdis su tuba kafin a karɓa, ko a ce fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum, a ce sai mun kashe kawo nan mu ne sannan Allah zai karɓa wato tuban da muka yi, ko wani wannan shine ake roƙa cewa Ubangiji kada dora mana shi.
An gane ko? Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi. Ya Ubangiji, kar ka dora mana abin da ba mu da iko a kansa. Wa'fu anna, kai mana afwa. Waghfir lana, kai mana gafara. Warhamna, ka ji kanmu. Abin da ake nufi da al'afu, kai laifi amma sai a ƙyale ka, ba za a kama ka da laifin ba. Al-ghufran kuma abin da ake nufi, zunubi ne ka tara da yawa, sai a zo a suturce shi ya zanto kamar babu, an rushe shi. Shine waghfir lana warhamna, kuma ya Allah ka sa mu cikin rahamarka. Anta maulana, kai ne majibincin lamarin mu, wato mahalicin mu, sannan ko mai taimakon mu. Zalika bi anna Allah maula allazina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Fansurna, ka taimake mu, al qawmil kafirin, akan mutanen da suke kafirai. Kun san dai hadisi ya tabbata cikin Sahihi Muslim, babu kalma ɗaya da mutum zai roƙa da ita a cikin wannan ayar tun daga la tu'akhidna in nasina, sai Allah ce na ji na ansa, aw akhtana, ya ce na ansa, wala tuhammilna ma la wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, Allah zai ce kad fa'altu, na ji na zartas. Wala tuhammilna ma la taqata lana bihi, zai ce kad fa'altu. Wa'fu anna, qad fa'altu. Waghfir lana ma qad fa'altu. Warhamna, qad fa'altu. Anta maulana fansurna ala qawmil kafirin, duk Allah zai ce kad fa'altu. An fahimta ko? Da haka sai manzon Allah ya sunnanta mana cewa waɗannan ayoyi guda biyu na ƙarshe daga amanar rasul zuwa fansuna alqawmil kafirin suna cikin zikiri na dare da ake son mutum ya rinka yi lokacin da zai kwanta barci. Har ya faɗa cikin wani hadisin, man qara al-ayatayn fi lailatin kafata, mutumin da duk ya karanta wannan ayoyi guda biyu daga cikin ƙarshen suratul Baqara a dare, to sun ishe shi. Abinda ake nufi, sun ishe shi tsaro, ko sun ishe shi a madadin sauran azkar da bai samu daman yi ba, kamar da waɗansu malamai suka faɗa. A taƙaice dai wannan yana cikin wato ainihin zikirai na dare kenan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Wannan shine ƙarshen suratul Baqara. Akwai bayani guda uku takaitattu matuƙa. Bayani na farko, akwai lokacin da muke bayanin Annabi Musa alaihi salam ya halifantar, sai da baki na ce ya halifantar da Samiri, ba ko Samiri ya halifantar ba, ya halifantar da wato Harun dan uwansa ne, wanda shi Samiri na cikin mabiyansa, sai ya suranta wa mutane bautar dan maraki. Wannan wato kuskure ne na yi, ɗaya daga cikin masu sauraron karatu ne ya tunatar da ni, Allah saka masa da alkhairi, saboda ya shiga ƙasar, kaga ya kamata duk wanda ya ji wannan an samu nasir da mansukh, ko ba haka ba? Abu na biyu, akwai wato ainihin maganar da ta shafi Haruta wa Marut. Wani dan uwa daga cikin ku masu mai ƙoƙari ya bani wani kaset na Sheikh Muhammad Salih ibn Uthaymeen. Sheikh Muhammad Salih ibn Uthaymeen babban malami ne, ya rasu a ƙasar Saudiya kamar shekara 3 ko wani abu makamancin haka da ya wuce baya. Yana daga cikin malaman da na karu kuma nake ci gaba da karuwa da karatun su, tunda yana da littattafai da ya rubuta, yana da kuma littattafai da ya sauke a kaset. Daidai da Alfiya ta Ibn Malik ya sauke ta a kaset, wanda yake son ya ji nahawu tsantsa, da kuma littattafai daban-daban a mustalahul hadith, a fiqhu, a usulul fiqh da sauransu. Shi abin da ya tafi a kai wajen wannan Haruta wa Marut, dan dan uwan ya bani ƙasar na ji ne, shi yasa ya kamata in yi bayani kamar yadda na ji a ƙasar din, sannan in faɗi muwafaka ta ko rashin muwafaka ta ko mulahaza ta kai. Abin da Sheikh Muhammad Salih bin Usaimin ke cewa, na farko shi ya yarda cewa Haruta wa Marut ɗin nan mala'iku ne guda biyu, kuma ya yarda cewa abin da suka yi ɗin nan, cewa ko sun yi kisan kai ko sun yi kaza ko sun yi kaza ko sun yi kaza, ya ce domin zartar da wato Allah yana da hikima wani lokaci ya sanya wani kusantaccen bawa daga cikin makusantansa ya aikata wani abu, sannan daga baya ya fi masa. Ba wai laifi ba ne ba da suka yi wannan abin bisa ga kaddarawan Ubangiji, domin ya zanto hikimar shi ne daga baya sun yi nadama an yafe musu, kamar yadda Annabi Musa alaihi salam ya yi kisan kai, yayi ko bai ba, da nasa Alqur'ani, kamar yadda Annabi Adam mun karanta an ce karkace bishiya kuma ya ci. Ina fata an fahimta. Daga baya kuma Ubangiji subhanahu wataala riga nuna ya yafe masa, da dai waɗansu ababe da ya kawo, ya kuma faɗaɗa wajen bayyana ka'idoji na usulul fiqh da sauransu. Na ji daɗi ƙwarai da gaske da kasa ɗin, takaitacce ne, bai kai ma minti 30 ba, abin da yake ciki bai fi minti 20 ko nawa makamancin haka ba, amma na samu karuwa mai yawa a cikin sa, da haka nake wannan dan uwa godiya bisa ga wannan ƙasar da ya aiko mun. To amma shi Sheikh Muhammad Salih bin Uthaymeen ya gina wannan fahimta tashi ne bisa ga sallamawa cewa waɗansan ruwayoyi sun inganta. Mu ku a nan gurin abin da muka yi bayani lokacin da muke cikin karatu, in kuna halarci a zukatanku, riwayoyin gaba ɗayan su mawqufat ne ala sahaba, Ba ɗaya daga cikin su da yake ga annabi. Inda annabi ne ya furta da bakinsa mai tsarki muka samu ingantacciyar riwaya, ga mala'ika wani an saukar da shi yayi kisan kai ko ya sako iri kaza, to sai mu yi ƙoƙarin hada wannan abin, mu hada shi alaka da abin da ya faru ga annabi Adam ko abin da ya faru ga Annabi Musa ko abin da ya faru ga kaza da kaza. Annabawa ko kuma kusantattun bayi wani lokaci sa iya neman su yi wani abu wanda yake kuskure ne a zahiri, amma daga baya Ubangiji ta'ala ya faɗakar da su ko ya kaza ko ya kaza ko ya kaza, wannan da sai mu haka. Amma riwaya ce zuwa ga sahabi, kuma cikin ababai ne da galibin abin da wato qara'in da suke kewaye da riwayoyin sun nuna cewa riwayoyi ne irin wanda suka ruwaito daga ahlul kitab, irin wanda aka yi izinin riwaya, abin da wato ainihin a iya riwaya cikin sa. To kaga a nan gurin zai yi wahala mu tsaya muna ƙoƙarin tawfiqi tsakanin riwayar da ba daga annabi sallallahu alaihi wasallam take ba da abin da yake nassi ne daga Allah karara. Inda daga annabi take karara, to shine sai mu yi ƙoƙarin tawfiqi sai da ba za a samu ta'arudi. Dan haka dai wannan ƙasar ya taimaka mun wajen in ƙara samun waɗansu ɓangarori na mas'alar wanda kila da ban ji ba da ban same su ba. Da haka nake godiya ga wannan dan uwa. Amma har yanzu matsalar tana nan dai, wato babin bincike yana nan da faɗin su kamar yadda yake. Amma dan abin da na faɗa muku a wancan lokaci na abin da na dogara na abin da Jamaluddin Al-Qasimi ya faɗa a cikin littafin sa, a gaskiya wannan kusan zan iya cewa shine abin da ya zuwa yanzu, ba wai na ce na kai makwarar bincike na ba ne 100% kan matsalar, amma dai ya zuwa yanzu ba ni da abin da na nutsu da shi irinsa. Mai yiwa nan da shekara ɗaya, ba gaggawa yake ba cikin bincike, nan da shekara 2, nan da shekara 3, nan da wata ɗaya, nan da sati 2, mai yiwa mutum ya samu canji sakamakon bincike da karance-karance, tun da yanzu ana ta buga littattafai, ana ta fito da su. Sannan kuma ga littattafai da dama yanzu an shigar da su cikin irin abubuwa na kwamfuta, wanda idan ka samu CD guda ɗaya, ka samu abin da ka samu wani program guda ɗaya, sai haɗa ma littafi kusan 40,000 lokaci guda, 30,000, 20,000, wani abu makamantan haka, ka haɗa shi wanda babu yadda za a yi ka haɗa labirari da za ka sai wannan littattafan. To tunda har yanzu bincike na nan, ya zuwa yanzu dai wannan natsuwar nake wanda na faɗa a cikin abin nan a baya. Ina fata an fahimta. To abu na uku na manta, shi ma dai wani subul da baka ne, wata kalma ce da ya kamata in ce kaza sai na ce kaza, wannan uwa ya faɗa mun, to yanzu kuma na manta. In na tuno kafin nan, kafin gobe da jibi insha Allah na muku bayani. Amma dai wannan shine abin da insha Allah muka rufe suratul baqara da shi. Abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya kama. Rufe suratul baqara da shi, abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya kama. Rufe suratul baqara da shi, abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya kama. Rufe suratul baqara da shi, abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya kama. Rufe suratul baqara da shi, abin da muka faɗa na daidai Allah shi.